DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Ji Ka Ƙaru. Na Gaskiyar Lamari, wani wasan kwaikwayo na rediyo akan bibiya da tantance labarai. Labari ne da aka gina shi akan rayuwar wasu 'yan uwan juna guda uku da ke zama tare a wani gari na Afirka da ake kira Tunkuza. A wancan kashin, Auwalu ya fasa gidan waɗannan 'yan uwa, ya kuma kai wa Rabiu hari akan ya tona asirin bidiyon nan da yake ta yawo a yanar intanet inda aka nuna Korau. Wannan ɗan siyasar yana tunzura mutane su tayar da hankali. 'Yan sanda ba su je ba, har sai bayan da wanda ya fasa gida ya daɗe da tafiya. To me ya faru daga nan kuma? Bari mu saurari hakan a wannan kashi na 8 mai taken Kana Jin Kafi Kowa Ne?
'Yan uwansu uku, Rabiu da Zainab da kuma Gaje, sun yanke shawarar cewa suna da alhakin sanarwa da duniya wani abu da suka gano, musamman a kwanan nan akan wannan bidiyon siyasar na ƙarya. A hirar da Rabiu ya yi da Gaje a cikin kwanakin, ya ce ya tsara wani bayanin filla-filla akan bidiyon da ake magana cewa na ƙarya ne.
To masu kallon mu, barka dai. Yauwa. To, a dalilin shigowar kafofin sadarwa na sada zumunta, mahimmancin yin rubuce-rubuce daga waɗanda ba ƙwararrun 'yan jarida ba na ƙaruwa. Yana samar da ayyuka, yana kuma sa matasa su samu abin yi mai ma'ana, amma kuma yana ƙara samar da labarin ƙarya, da abubuwan da ba a tantance ba, da kuma kawo rashin bin ƙa'idojin aiki. To masu kallon mu, waɗanda muke tare da su a wannan shiri na Filin Gaje don a tattauna akan wannan batu su ne da
Zainab Ɗan'iya
Rabi Sale.
Masha Allah. Wannan shine kashi na biyu na tonan silili akan labaran ƙarya da ake ƙirƙira da kuma ake yaɗa su. A wancan karin, Rabiu ya yi mana alkawarin zai nuna mana yadda ake gane hanyoyin da ake ɗaura sassan jiki ko murya a bidiyo. To Rabi'u, bari mu bincika domin mu tabbatar.
To bismillah.
Ta yaya za a bambanta bidiyon da aka yi wa kwaskwarima da kuma na gaske?
To, ɗaya daga cikin hanyoyin da za a gane wanda aka yi wa kwaskwarima ita ce fitar da abubuwan da suka ci karo da juna. Suna iya zama ko ma menene da aka yi ba daidai ba, ko kuma suka saba da yadda ya kamata a gansu.
Kamar me kenan?
To, misalin abubuwan kamar yanayin jiki ko dacewar motsin leɓɓa yayin da ake fitar da magana.
Haka ne. Ta yiwu da yawa daga cikinmu mun ga wani bidiyon da yake yawo a 'yan kwanakin nan.
Haka.
Wanda a cikinsa wani ɗan siyasa ya yi barazanar koran wasu mutane daga Tunkuza. Amma kuma Rabi'u, ka faɗa min cewa wannan bidiyon lalle na ƙarya ne.
Ko shakka babu wannan bidiyon an yi masa kwaskwarima.
Ko za mu iya sanin me yasa ka ce haka?
A ƙwarai kuwa, me zai hana? Da farko dai dukkaninmu mu ukun nan mun ga bidiyon. Kuma mun yarda cewa motsin leɓɓan baya tafiya tare da fitar maganar. Haka ne ko?
Haka ne.
Sannan yanayin jikin mai maganar ya saba ma da al'ada gaba ɗaya. Hasken bidiyon kuma ya yi ta caccanjawa.
Haka.
Sannan an yi masa kwaskwarima sosai. Wani abu ma da ya ƙara tabbatar min da dalilin da ya fi duk waɗannan da na lissafo shine abin da ya faru jiya da daddare. Ya ƙara tabbatar min da cewa bidiyon na ƙarya ne.
Menene ya faru ɗin?
Jiya na ce zan nuna kuma zan tabbatar da cewa wannan bidiyon na ƙarya ne a wannan shirin, haka ne?
Haka ne.
To a jiya da daddaren wani ya fasa gidana, ya kai min hari lokacin ina bacci. Ya yi min barazana, ya kuma bani umarni kada in kuskura in yi magana a kan bidiyon a cikin wannan shirin. Ya ma sace yadda na yi bayanan filla-filla a kan bidiyon.
To, kuma duk da haka sai gashi ka zo ka yi magana a kansa ɗin ko?
Ƙwarai kuwa, saboda yana da muhimmanci a kawo zaman lafiya a Tunkuza, a kuma daƙile waɗannan tashe-tashen hankulan na babu gaira babu dalili da muke gani a garinmu.
To Rabi'u, mun gode.
Ni ma na gode.
Masha Allah. To Zainab, don Allah ko za ki faɗa mana abin da ya sa kike ganin yana da muhimmanci a tantance labari kafin a yaɗa shi?
Eto,
Abu ne mai muhimmanci sosai mu kwanda sanin abin da yake faruwa. Amma idan mutane suna yaɗa labaran da ba a tantance su ba, abubuwa sukan zo da rudani.
Sosai.
Yana da kyau mu san da cewa duk wani labarin da ka yada yana iya shafar rayuwa ko jawo mutuwar wasu mutane.
Kina nufin?
Eto, alal misali, tun lokacin da annobar COVID-19 ta bayyana, akwai hasashen gamin baki da suka dinga yawo. Kuma hakan ya sa mutane da yawa sun yarda cewa allurar rigakafin ce za ta kashe su, ba ƙwayar cutar ba.
Haka.
Don haka, dubban mutane sun mutu ko sun yi rashin lafiya mai tsanani a dalilin haka.
Sosai.
Saboda ba su samu kariya daga allurar rigakafin ba.
Kwarai kuwa Zainab, to masu kallon mu, za mu ɗan shakata, amma nan da minti 1 za mu dawo domin mu ƙara tattaunawa akan al'amuran.
Caji ofis ɗin wani tsohon gini ne irin na zamanin mulkin mallaka da fentin ja da shuɗi a jikinsa. 'Yan matan sun yanke shawarar su je tare da Rabiu a matsayin shaidu, amma ba a bar su sun zanna tare ba a yayin da aka yi masa tambayoyin.
Kai, wai ma don me za su kama Rabi'u ba wani ba? Maimakon a kama wanda ya yi wa bidiyon kuskure ma?
Ke dai bari, abin kaman almara. Wanda fa ya kai harin nan yana can yana yawo a ko'ina, amma har suna da ƙarfin gwiwan kiransa wai akan yaɗa bayanan da ba a tantance ba.
Abin da nake nufi kenan. Yanzu shine wanda tsautsayi ta faɗawa akan wannan badakalar.
Da alama ba su yarda da mu ba, da muka ce an kai wa Rabi'u hari.
Amma kuma ai alamun 'yan yatsun da suka ɗauka a wajen zai iya tabbatar musu da cewa gaskiya muke faɗa.
Bidiyo ɗaya tak ya jawo wannan matsalan. Lallai tantance labarai al'amari ne da yake tashi a yanzu.
Da alama haka ɗin ne gaskiya.
Wai, to amma yanzu ta yaya za ka iya tabbatar da cewa abin da kake karanta ba labaran ƙarya ba ne?
Dama ina yin wani bincike ne. Akwai wasu 'yan abubuwan da za ki iya yi don ki kauce wa labaran ƙarya. Mataki na farko shine ki kalli abin da idon basira.
Kamar yaya kenan?
Asali ma dai, ya kamata ki tuhumi duk abin da kika karanta. Maimakon ki ɗauke sa cewa gaskiya ne, ki tambaye kanki, shin abin nan yana da ma'ana? Zai yiwu? Lokacin da aka nuna abin da ya faru ya dace da ainihin faruwan abin kamar yadda aka bayar da shi a rahoton?
To, amma labarin da aka gurɓata yakan yi kamar yana da tushe mai kyau. Wannan bidiyon da ya jawo duk wannan matsalar, alal misali, ya yi kama da na gaske sosai, har ma ya ja hankalinki.
Eh, na sani, kuma shi ya sa ya kamata ki bincika wane ne kuma ya bayar da irin wannan rahoton. Tushen ya kamata ya zama sahihi.
Ta yaya za ka san tushe sahihi?
Eh to, ki kalli tushen. Da yawa daga kafofin yada labarai suna da tawagar da suke bibiyar al'amura. Suna ambatan tushensu, sannan kuma sukan bin wasu ƙa'idojin aiki. Don haka sun fi yiwuwar zama sahihai, musamman waɗanda suka yi shekara da shekaru kuma sun yi suna akan buga labarai masu sahihanci.
A wani waje a yanar gizo kika samu wannan bidiyon ko?
Eh, kuma kamata ya a ce na tantance don ko na ga wasu daga cikin kafofin sadarwa sun bayar da rahoto a kansa, maimakon kawai na yarda da shi kuma na aminta da shi.
Eh to, ba shakka mun koyi darasi a nan kam.
Haka ne, sun fa daɗe fa a ciki, ko kina ganin ya kamata mu duba?
Gara dai kada mu duba, mu dai jira. Kin san yadda 'yan sandan nan namu suke.
Yanayin cikin ofishin kwamishinan 'yan sandan ya sha bambam da ginin caji ofis ɗin wanda ke da kama da ginin mulkin mallaka. Shi kuma kwamishinan yana zanne akan wata kujera mai tsada ita ma. An jera masa kawunan tarho da dama. Sai Rabi'u ya ji ofishin ya yi masa kwarjini.
Rabi'u Sale.
Eh, ni ne yallaɓai. Zan in zauna?
A'a, kada ka zauna, nan caji ofis ne ba otal ba.
To.
Ba a ba wanda ake tuhuma wajen zama.
Wanda ake tuhuma kuma yallaɓai, me na yi? Ranka ya daɗe, ni fa ɗan ƙasa ne mai bin doka kuma.
Idan da ni ne kai, zan san abin da ya kamata in faɗa. Kamar yadda abin ya nuna kana cikin matsala sosai.
To a yi haƙuri yallaɓai.
Wata kai ne wanda ya naɗa kansa a matsayin ƙwararren masanin binciken kimiyya a Tunkuza ko?
Ban gane ba ranka ya daɗe.
Ka yaɗa wani bayani mai sarƙaƙiya da ba a tantance shi ba ta wani shirin da zai iya jawo rashin zaman lafiya a lokacin zaɓe, wanda tuni dama hankali a tashe yake.
Ka san ko zan iya tuhumaka da kawo tunziri da hana hukuma aiki? Magana nake yi maka, ba wai tsayawa za ka yi kana kallo na ba.
Na
Ta yaya ka san wannan bidiyon na ƙarya ne? Sana ina kuka yi wannan hikimar taka? Ka ba ansa mana, ka tsaya ka zazzare mu ido?
Na karanta ne a yanar gizo.
Ka ji ba? Kuma akan wannan kaɗai ka ɗauki kanka wani ƙwararre akan cewa bidiyon na ƙarya ne ko?
Ba haka ba ne ranka ya daɗe. An kai min hari ne, ya kuma yi min barazana da gargaɗin cewa kada na kuskura na yi maganar bidiyon a shirin. Wannan shi yasa na kasankance cewa ban yi kuskure ba da na ce bidiyon na ƙarya ne. Shi ne kawai.
Ba ka kawo mana rahoton harin ba?
Eh, na kawo, yallaɓai.
To sai kuma me?
Na yi na
Wato don haka ka yanke hukuncin yin bincike da kanka kenan ko? Kana jin kafi mu sanin aikinmu ne?
Ba haka ba ne, yallaɓai.
Lokacin da muka je gidanku, an faɗa maka ko ba a faɗa maka ƙararra cewa kada ka ƙara yin magana akan wannan bidiyon ba?
Eh, an faɗa min.
Da kyau. Yanzu saurare ni. Ka daina magana akan wannan bidiyon ko ta kafofin sadarwa ko ba ta so ba.
To.
Ko da kalma ɗaya na ji a kansa, kafin ka ce kwabo zan sa a kulle min kai. Ka gane ko?
Eh, ina gane yallaɓai.
Wannan lokaci ne da ake zaman ɗarɗar. Kalma ɗaya tak wadda bata dace ba ta iya jefa garin nan cikin rikici.
Haka ne.
Ka fahimce ni ko?
Eh, na fahimta.
To fice min daga ofishina.
To yallaɓai. Na gode.
Da wannan muka kawo ƙarshen wannan kashin. Me zai faru ga waɗannan 'yan uwa kuma yanzu? Akwai yiwuwar ko 'yan sanda za su binciki harin da aka kai musu maimakon ɗorawa Rabiu laifi wanda shi aka cutar? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya.